أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 26 ga watan ɗaya, watan Muharram, shekarar musulunci, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da a 11 ga watan bakwai, watan Julai, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafin Al'adabul Mufrad littafi ne na a wato ladubba daban-daban a musulunci. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya babi na 199, 199, shafi na 130, shafi na 130, hadisi mai lamba 426 ko? Ehin. A no, 422. Babu, to mun tsaya babu na da 22. Yau za mu tashi babi na 200. Wannan a farkon fara karatunmu, wannan shine babi na 200, ɗaya, biyu. To yanzu muna babi na 200, shi za mu tashi insha Allah. Ta a hadisi na 423. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما الباب باب المستباني ما قال فعلى الأول. حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المستبان ما قال فعلى البادئ ما لم يعتد المظلوم. Wannan hadisi na Imam al-Bukhari, wanda hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi mai lamba ta 68, sannan a cikin Kitabul Adab kenan. Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Adab, cikin Sunan nashi. Imamu Tirmidhi shi ma ya fitar da shi, amma cikin Babul Bir. Abu Uwana fi Albir Wasila, da Ibn Hibban a shi ma a cikin littafin shi wanda aka fi sani da Sahih Ibn Hibban, da wannan isnadi. Wannan isnadi nan shine wanda Imam Bukhari ya koro nan cewa haddasana Ibrahim ibn Musa, Ibrahim ibn Musa ya ba mu labari. Shi kuma Ibrahim ibn Musa yake cewa Ismail ibn Ja'far ya ba mu labari. Ismail ibn Ja'far yake cewa Al'ala ibn Abdurrahman ya ba mu labari.
Shi Ala ibn Abdurrahman daga mahaifin shi, shine Abdurrahman kenan. Shi kuma daga wa? Daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara mashi yarda. Abu Huraira daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku diba isnadi taryan taryan, wane daga wane daga wane daga wane har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babban aiki na malamai kenan. Sayyidina Abu Huraira yake cewa qala al-mustabani ma qala. Wannan lafazi din shine Imam Bukhari ya ɗoka kacokan ɗin shi ya abin nan ya yi babi da shi. Babu almustaban ma qala, masu zage-zage zage-zage da juna, wannan ya zage wannan, wannan ya shammaci wannan, to zage-zagen nan yana tsakaninsu, kowa da abin da ya faɗa. In gane? Ehem, babu a waton hakkin wani akan wani, don wannan yawa wannan, wannan ya rama. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'alal badi'u badi'i, amma wanda ya fara zagin abin nan, sakamako da jaza'i na abin da na wannan zage-zage yana ga wanda ya fara. Saboda wanda ya fara ɗin, kun ga shi ne kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnata sunna sabuwa yana da ladarta da ladar wanda ya aiki a kanta har zuwa ranar alkiyama. Wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya wani aiki ya zama shine ya fara kaka wannan, to yana da zunubin wannan aikin da zunubin wanda ya yi wannan aikin har ranar alkiyama. To da haka kaga albari'u nan shine wanda ya fara zage-zagen, shi wance ya rama. Kun gane? Waje za'u sayyi'atin sayyi'atin misluha shine, kun gane ko? Sai dai mi Allah ya ce wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya haƙuri ya yi gyara, ladar shi tana ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka an fi son in ma aka zage ka ɗin, kamar da muka karanta a can baya, mutum shi ya haƙuri. To amma in ka rama baka da zunubi, amma malam ya tadda mazlum, matuƙat wanda aka zalunta, wanda ne aka zalunta, wanda aka zagi na farko, bai yi ta'addanci ba, ya yi ƙari, wanda wannan yana da wahala. A zage mutum ya rama daidai yadda an ka zage shi yana da wahala. Da wahala bai ta'addanci ba ya ƙara, in ya zage uwa ta shi ya zage uwa ta da uba ne. Kun gane? To kun ga ashe in so samu ne mutum kada ma shi fara, ma'ana kada mutum ma ya rama. Kun ga balle har ya kai ga wajen ramuwa, ya yi ramuwar gayya, ya zo ya wuce, ya yi zalunci, ya zage shi da ya zage shi. To don haka me yake nuna mana? Ɗaya daga cikin darussa da muka ɗauka akan wannan hadisi na farko, kamar da muka ce, duk wanda ya ƙaƙa wani abu mai kyau ko mara kyau yana da sakamako, yana da jaza'i, yana da kamisho na wannan abin da ya fara, na alkhairi ko na sharri. Na biyu, idan aka wa mutum ta'addanci ya rama daidai da aka abin nan aka yi mishi ta'addanci, bai da lada, bai da zunubi. Kun gane? Amma idan ya yi haƙuri yana da lada. Kun gani? Wa man afa wa aslaha, wanda ya yi haƙuri, ya yi rangwame, ya kyautata, to ladar shi tana wajen Allah. To son da Allah ya baka lada daga yi tafashi na abin nan na an zage ka ko ka huce haushinka, ma'ana shi ya fi maka ko kuma ladar da Allah zai ba da. Nan ba amma faɗi ba, fa ajruhu ala Allah, ladar shi tana wajen Allah. Allah shi ya san sakamakon da zai wa mutum. Kun gani? Ashe kenan al'afdal shine mutum shi ya haƙuri, Allah ya bashi lada. To wannan shine, kun ga wannan yana cikin ladubba na musulunci wanda ya kamata mu koya. Abubuwa ne na mu'amala yau da kullum, musamman yanzu irin abubuwa na bariki da Allah ya haɗa mu da mutane marasa haƙuri.
In wajen tuƙi ne, mutum ya zalunce ka, ya yi beating traffic, sannan kuma ya zage ka. Eh, abun farko da zai yi abin nan shine zagi. Just abin nan last week muna cikin mota, zo ya abin nan mai mota shine bai da gaskiya fa, amma yana wucewa abin da shine zagi. Ni kan ban ƙyale shi ba, ta ni je in bi shi kare kare da har inda tsaya tambaye shi saboda me sai zagi na, shine bai da gaskiya. Sai gashi 'yan sanda sun shiga, ya yi tsuru tsuru, ya abin nan me yake da suna, ya kunyata, zakunya. To yana da kyau mutane, kamar da muke cewa, su bi kadinsu, amma kada ka zage shi, amma ka bi kadin wannan abin. To in ana haka, mutane suna bin haƙoƙinsu yadda ya kamata, in a right way, in legal way, to za ka ga abubuwa da yawa sun abin nan, sun gyaru, sun yi seti. Kaga dai shi wannan ina ganin ba nan kusa ba zai zo ya zagi wani, irin kunyar da ya ji. To da wani shi ma an yi haka, ai haka, sai ka ga abubuwa suna abin nan. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba ƙarƙashin wannan babi na 200, wanda shine hadisi mai lamba ta 423 ko? Ok, na 23 shi muka karanta, 424. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المستبان ما قال فعلى البادئ حتى يعتدي المظلوم. Wannan hadisi ko shi exactly irin wancan, sai dai isnadi ya bambanta, amma ma'anarsu ɗaya, duk da cewa ga lafazi na ƙarshe a wancan akwai bambanci. Mu karanta mu ci bambancin. Imam Bukhari yake cewa Ahmad ibn Ismail ya Ahmad ibn Isa ya ba mu labari. Shi wannan Ahmad ibn Isa yake cewa Ibn Wahab ya ba mu labari. Na'am. Shi kuma Ibn Wahab yake cewa Amr ibn al-Haris ya ba mu labari daga Yazid ibn Abi Habib, daga Sinan ibn Sa'ad, daga Anas, Allah ya ƙara mashi yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duka kun je wannan hadisi, wannan isnadi, kun ga wancan isnadi ya ƙare da Sayyidina Abu Huraira, shi kuma wannan ya ƙare ga Sayyidina Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi shi Imam Muslim bai fitar da shi ba, amma Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, a juz'i na 2, hadisi mai lamba ta 517. Wannan kenan. To kun ga wannan har wa yau Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Kitabu Zuhud, Imam abin nan da sauran dai malamai na hadisi. To yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu zage-zage guda biyu suna da maƙala, abin da suka faɗa yana can a kansu, amma wabal na musibar wannan yana akan wanda ya fara, hatta ya atadiyal mazlum, har wanda aka zalunta ya yi ta'addanci. Kun ga wancan cewa an kai malam ya taddi, matuƙar bai ba, shi kuma wanda aka ce har lokacin da, kun ga kamar hadisin da muka karanta wancan, mutane biyu suna zage-zage wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana haƙuri ya kasa. Kun ga shine hatta har ya kasa yin haƙuri ya rama. To ashe kenan mutum dai babban al'amari shine in ana zage-zage ya yi ƙoƙari, a idan wani ya zage shi ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri, domin kada me, domin ya samu wannan lada da Allah ya ce abin fa ajruhu ala Allah, ladar shi tana wajen Allah. Kun gani? Kada mutum shi ce shi sai ya rama. Gane?
Ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba a kama zage-zage da kai. Mu je hadisi na gaba.
Ana maganar zage-zage na fiska ko irin wannan tura ma wannan zage wannan?
Ai duk ma'anarsu ɗaya. Mun gane ko? Duk ma'anarsu ɗaya. Ai zamani ne ya canza ko, in gane ko? Ya zama yanzu da zagi na fuska da na abin nan duk ba ɗaya ba suke. Na ma rubuce-rubuce yanzu ba ya fi zafi wacce na shi yana nan, wani ma zai iya zuwa ya karanta. Amma inda na baki ne, wannan abin ya wuce. Kuma shi na rubutun wani lokaci ai ma ya mahai wajen to mutum to tender it as evidence. Ka gani, ya fi hatsari ma ai. Sannan shi wannan yana nan shekara da shekaru. Kun gani, yana nan shekara da shekaru, duk an ka zo aka karanta, kamar da kasan wanda malamin da ya karatu shekara da shekaru, karatun nan duk wanda ya saurara yana jin yana samun lada. To haka shi ma zagi. Shi ne mutane suna da ban tausayi masu shiga irin social media ɗin nan. Wallahi malam, nuna shekara 30 masu zuwa, shekara 40, wani za a zo a ce kaga mahaifinka, ai babu mamaki mahaifin shi dan ta'adda ne, abin nan ga irin rashin koyar da mahaifin shi yayi. Da haka babu mamaki abin nan ya ke cewa wai na gudu barewa na gudu ita ta. To ka gani. Sannan ka duba inda abin da ke nuna ma ba abin ƙwarai ba ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka tambayi kanka abin ƙwarai, kai da kai kanka na cire ka san abin nan ba na ƙwarai ba ne. Yanzu ka taba jin wani malami da ya rasu abin nan, to sai wanda Allah illa ma rahima rabb, wanda misali aka samu kuskure, amma generally in malami ya rasu ko wani abin baka ji an ce da Allah mutane a basa abin nan nashi. Amma nan wata ƴar Kano ta mutu, ƴan uwanta aka ce suna roƙon al'umma na cewa don
A goge abu.
Eh, a goge abubuwanta. Kaga inda ko abin kirki, inda abin kirki ne, da daɗi za su ji ana sawa yana trending, suna abin nan, kamisho na lada na kai mata. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Ja'afar, Allah ji kanshi da rahama, shi Malam Ja'afar da mu baki ɗaya, yake cewa na ɗan jarida ke tambaya ce yake in ya ji yana wuri ji an kasa baban shi baya tuna wannan abin na cewa baban shi ce wala farin ciki yake ji, saboda ya san lada tana kai ga mahaifin shi. Ga kyakkyawan ƙwarai kenan. Da waɗannan ɗaliban ilimin masu zage-zage suna ɓata ma kansu a social media sunan malanta, sun san wannan abin da yake ciki. Ni ina tausaya musu. Wani abu baka iya retrieving ɗin shi, ka ma manta. Ashe kwan muka yi abin ƙwarai, sai ka sa ɗan uwanka gaba yana ta, shin wai kana da wannan lokaci da kana da ɗan uwanka almajiri, dan ban cewa malami, yayi karatu ka bi shi daki daki daki. Yanzu ka duba rikicin da ake da wannan abin nan ɗalibin na Bauchi, shi ya faɗa su su faɗa. Ka gani? Allah ya sa mu dace.
Amma shi zage-zage ko kai da yaran kama shi ma akwai abun nan, amma kuma ba sai ga mutum ya ce ma yaro wata wannan zagi.
A ba zage zage wannan abin a zagi ne. Nan ka duba na almustabani, kalma ta biyu an ka ce abu ya faɗa ka faɗa shine kalmat. Ka gane ko? Wannan asabbu ne in ma ka zage shi. Ka gane ko? Zagi ne na mutum ɗaya. Almustabani dole is mutual, kalma abin da take badawa. Kun gane ko? Ehen, shi ake nufi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atadaruna mal adh mal adh? Annabi ke tambayar sahabbai. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala naqlu al hadith min ba'd an-nas ila ba'd liyufsidu bainahum. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra, juz'i na 10, hadisi mai lamba ta 246. Wannan hadisi kenan. Muna ji ko? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabban shi, shin kun san abin da ake ce ma kalmar adh? Ainun dadun ha.
Muna ji ko? Ya zo ga wata ruwaya, abin nan al'ida maimakon adha. To duka dai ma'anarsu guda. Shine ya ce suka ce qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon shi shi yake da sani. Abinda sahabbai ba su sani ba, za su mai da al'amari ga Allah da manzon shi. Kuma wannan shine tarbiyya ta ɗalibi na musulunci da musulmi baki da duk abin da baka sani ba, ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Muna ji ko? Abin da ya zama na ilimi na addini, amma abin da ya zama generally na saura aka ce ka ce Allahu a'lam. Amma in ilimi ne na addini, kun gane sun ce Allahu wa rasuluhu a'lam, dan sun san ya sani zai gaya musu. Amma abin da na duniya wanda kila yana annabi bai sani ba, dan da kanshi ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, kun fi ni sanin al'amarin duniyar ku, ko ba haka ba? To don haka kun ga nan cikin wani salo ne na karanta suwa na annabi ya ƙara abin nan nasu jawo hankalinsu, dan mutum ya bai kana buƙata bisa ga mutum ya baka information haka kawai ya kwadaitar da kai. To sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da su, kun san kaza? Suka ce Allah da manzon shi ne mafi sani. Qala, sai annabi ya ce naqalul hadithi min ba'din nas ila ba'd, shine waton ka ciratu labarin wani min ba'din nas ila ba'd, daga sashin wasu mutane zuwa wasu mutane. Ka ɗauki labari wani ya ce maka kaza, wani ya ce maka kaza, shine ake ce mai kenan annamima, annamimanci. Liyufsidu bainahum, don mutum ya ɓata tsakaninsu kawai, don mutum ya ɓata tsakanin wasu ba ta hanya mai kyau ba. Kuma mahi yawa shine motive ɗin, mutum ya kawo labari ba dan abin nan ba, dan in alkhairi ka tsaya can ka yi kare shi, wanda ya faɗi wani mugun abu a kan shi sai ka tsaya ka yi kare shi, ba ka ce wani ya ce kaza ba, ya ce kaza. Kun gani wani sahabi da ya zo ya ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da wasu suka faɗa, annabi ya fushi har huskar shi ta canza. Tun daga sannan ce shi daga lokacin na lalle baya sake doka labari ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? To don haka baya da amfani in ma kana da wani abu. A annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kare mutuncin mutum, ana cin mutunci ne wani abin ya mashi, ya bashi protection, ya bashi kariya, to shi kuma Allah zai shiga zai bashi kariya tsakanin shi da wuta gobe ranar alkiyama. To kaga ga abin da ya kamata ka je kai can ba faɗa mashi ba, wannan annamimanci ne. Kun gani? Da kiran ƙarya. Ta mu je hadisi na gaba, ko shi duka dai isnadi ɗaya. Kun gane? Ta shi ce wa qala nabiyyu, wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama inna Allah azza wa jalla auha ilayya an tawada'u wa la yabghi ba'dukum ala ba'd. Kun ga wannan zai mutum zai mamaki duk me aka kawo wannan hadisai ga ba na zagi ba, shine na kiyayya wadda za ta sanya zage-zage. Kun gane ko? Dan shi ne na mahi yawa magana da abin da mutum zai faɗa wani ya gaya ma shine magana ce ta ƙazafi da zagi da wani abu. To wannan hadisi ko shi ingantacce ne, Ibn Majah ya fitar da shi hadisi mai lamba 4214, hadisi ne ingantacce. Yake cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki mai buwaya da ɗaukaka ya min wahayi cewa an tawaza'u, lalle ku ƙanƙantar da kanku, ka ɗauki kanka ba kowa ba, banda girman kai, banda ji da kai. Kun gane? A mutum ya yi tawazu'i wajen al'amarin Ubangiji ko wajen ibada, mutum ya yi tawazu'i. Kun gani? Banda riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya min wahayi an tawazu, lalle ku kankantar da kanku, wala yabghi ba'dukum ala ba'd, kada ɗayan ku yayi zalunci ɗaya. Kun gane ko? Kada wani ya zo ya zalunci wani, sawa'an ta magana ce saboda ka fi shi iya magana, ka faɗa mashi wata magana, saboda wasu suna ganin ƙwarewa ka wa mutum ƙazafi ko ka zage shi wani ƙwarewa ne, ba ƙwarewa ba ce, ka cuci kanka. To kada ka zalunci mutum, wai za ku wajen magana ko.
Wajen abin da ya shafi kasuwanci ko abin da ya shafi wata mu'amala duka, kada ka yadda ka zalunci mutum. Wannan shine wa cike ɗaya daga cikin wahayi da Allah yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma mutanenka lalle su ka ba Allah baya son Allah la yuhibbu mukhtalan fakhura. In muka karanta suratul abin nan Furqan, za mu gani abin nan irin yadda Allah ya siffanta siffofi na mutumin kirki. Ta suratul Luqman, mu duba irin yadda Luqman al-Hakim yake wa dan uwan abin nan dan shi nasiha, kada ka girman kai, wahfid janahaka, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To su ne ɗabi'u na musulmi da ake son mutum ya musulmi ya siffanta da su. Allah ba mu ikon siffanta da su. So sai mu je babi na gaba, shi kuma na babi na 201 kenan. Babul mustabbani shaitanani yatahatarani wa yatakazabani. Kun gani? Babi na wanda ke bayani akan cewa masu zage-zage da juna shaiɗan ne guda biyu. Ai akwai shayaɗin al'insi wal jinni, shaiɗannun aljannu da mutane. To su shaiɗannu ne cikin mutane wa'anda ya zama su wa'annan masu zage-zagen nan su biyu, kun gane, ya tahatarani, suna ta jefefeniya. Kun ga kalmar nan, Malam Mama Ali, yan ka ce kuna zage-zage, jefefeniya, buge-buge, yana nufin mutual. Amma yan ka ce ya yi ta dukan shi, ya yi ta zagin shi, wannan part guda, one side. Amma duk ji an ce an yi dake-dake, eh, ka gane ko? To shine nan, to shine nan ya tahatarani ɗin nan suna ta a abin nan wa juna jefe-jefe na ƙazafi da na ƙarya. Wa ya takazabani, suna wa juna ƙarya, ai kai ne kaza. Kun gane? Kowa zai yi tunanin wani abu, mugun abu, shine tahatur, ya jefa mushi saboda a yi dariya ya kuma huce zafin da yake cikin zuciyar shi. Kuma da wahala kaga an yi wannan zage-zagen ba a yi ƙarya ba. Shine wai takazabani, suna ƙarya. To meye hadisai suka zo a kai? Kaga wancan babi na 200 ya yi magana cewa masu zage-zage guda biyu, kowa ya yi babu lada babu zunubi, amma wanda ya yi ya fara yana da zunubin farawa. Amma shi wancan da ya ramuwa, matuƙar ya tsaya inda zagin da an kai mashi, ya ce uwa ka kace uwa shi, to wanda yana da wahala. Kun gane? A tafi nan. To yanzu suna zage-zage da juna, ana wa juna ƙazafi. Kun gane bambanci na farko? Wancan na farko wanda aka zaga bai wuce gona da iri ba. In ya wuce gona da iri, shi ma yana da wancan zunubi, amma na farko yana zunubi. To a nan ya ma shi ma ya kasa haƙuri, sun shiga, kuma har ƙazafi ya shiga da abin nan da shari da ƙage duka ya shiga. Shine ya tahatara ni ɗin nan. Kun gane? To wannan hadisi, wannan babin kenan. Imam al-Bukhari yake cewa Amr ibn al-Marzuq ya ba mu labari. Haddathana Amr ibn al-Marzuq قال أخبرنا عمران عن قتادة عن يزيد بن عبد الله بن الشخير عن عياض بن حمار قال: قلت يا رسول الله، الرجل يسبني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi a juz'i na 4, shafi na 162. Har wa yau wannan hadisi Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin Sahih nashi, a cikin littafin da aka fi sani da Sahih Ibn Hibban. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ya inganta wajen Imam Muslim daga hadisin Abi Huraira. Ibn Hibban ya inganta shi daga hadisin Irbad ibn Sariya. Kai ka hadisi ne ingantacce gangariya. Abdullah Bin Shikhir. Yazid ibn Abdullah bin Yazid ana mai laƙabi da Abul Ala, siƙa ne. An haife shi aka ce a lokacin khilafa Sayyidina Abubakar, a lokacin hijira tana da, ya mutu shekara hijira tana da 100, shekara 111. Kun gane ko? Amma dai lokacin Sayyidina Abubakar aka haife shi, lokacin khilafa Sayyidina Abubakar, shi wannan Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir. Shi kuma daga Iyad ibn Himar, shi wannan Iyad da ya ce, nace ya Rasulallah, ya ma'aikin manzo sallallahu, ya ma'aikin Allah. Shi wannan Iyad yake cewa wani mutum, ar-rajul, mutum ne ya Rasulallah yake ta zagi na. Yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne yake ta zagi ne, me zai aikata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ka dai sani, dan kila Annabi ya fahimci yana son a bashi dama ya rama. Sai ya ce mashi, alde almustabani shaytanani, ka san dai masu zage-zagen juna shaidannu ne guda biyu. Don haka ma'ana ya rage gare ka in kana son kai ma ka zama shaidan ɗin, ka zama shaidanul insi. Ya tahatarani, suna wa juna jefefeniya na ƙazafi da ƙarya, wai ta kazabani, suna abin nan lokacin da suke ƙarya. Don haka shawara ta rage ga mai shiga mai rijiya. Haka in za ka yi haƙuri ya zama kana da lada, ka yi haƙuri. In kuma za ka rama, sai ku kama zage-zage, sai ya zama kowa ya zama kun zama shaidanin guda biyu. To kun ga wannan tabbas dole ya ɗauki shawarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, san ba zai shiga cikin zage-zagen ba. Hadisi na gaba a cikin wannan babin na 201, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ahmadu qala haddathana abi qala haddathani Ibrahim an Hajjaj ibn Hajjaj an Qatada an Yazid ibn Abdullah an Iyad ibn Himar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد ولا يفخر أحد على أحد. فقلت يا رسول الله، أرأيت لو أن رجلا سبني في ملأ هم أنقص مني فرددت عليه، هل علي في ذلك جناح؟ قال المستبان شيطان يتهاتران ويتكاذبان. Kun ga wani abin nan isnadi wanda ya zo daban, kun gane ko? Amma dai dukkan su a ƙarshe wannan isnadi yana ƙarewa daga Iyad ibn Himar. Wannan dai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, amma isnadin ya bambanta. A can isnadi na farko kawai wannan jumla almustavani shaitanani yatahatarani wa yatakazabani. Amma a wannan isnadi na biyu, kaga cikin fa'ida ta kore isnadi daban-daban, duk yadda kake ganin ko da ma'anarsu ɗaya akwai bambanci. Kamar a wancan babi ba mun karanta almustafani ma qala fa'ala albadi hatta ya tadi almazlum. Shi na biyu aka ce malam ya, ko kuma na ɗaya ɗin shine ya ce malam ya taddi almazlum. Dukkansu ga ma'ana idan aka zo faffacewa suna da bambanci, amma dai janar ma'ana, ma'ana guda ce. To shi wannan hadisi na biyu da wannan isnadi wanda ba shine isnadi na farko ba, an kawo cikon hadisin, kun gane, in detail fiye da wancan wanda aka kawo jumla ɗin, kun gane? Ta shi wannan isnadin Imam Bukhari yake cewa nan Ahmad ya ba mu labari, ba Imam Ahmad ba, an ce sunan shi Ibn Hafs Abu Ali ibn Abi Amr, kun gane ko? Alƙalin Naisabur ne. Naisabur ɗaya daga cikin ƙasashen abin Turai, ana ce ma Naisapur, yanzu suke ce mata Naisapur, mun gane ko? Ehen, siƙa ne kuma mai gaskiya. Na'am. Musaddad, malamin Imam Bukhari yake cewa bai taba ganin wanda yake yin sallah cikin natsuwa ba da cika rukunnanta da sujadata a irin wannan Ahmad ibn Hafs. Kun gane?
To shi Ahmad bin Hafs yake cewa, Imam Bukhari ce Ahmad ya ba mu labari, shine Ahmad ibn Hafsin. Shi kuma Ahmad ibn Hafsin yake cewa baban shi ya ba shi labari. Kun gane ko? Shine Hafs ibn Abdullah ibn Rashid kenan. Gane? Ehin, alƙali ne, yayi alƙalanci wajen shekara 20. Duk abin da ya zo mashi, saboda tsabagen ilimi da Allah ya bashi, na ƙoƙari ba ya sa ra'ayin shi, ya ga hujja ta Alƙur'ani ko hadisi. An gane? Shi ma yana cikin wanda ake karɓa hadisansu, shi baban Ahmad ibn Hafsin ɗin nan, Hafs ibn kenan bin Abdullah. Shi ko Hafs ibn Abdullah yake cewa haddasani Ibrahim, Ibrahim ya ba mu labari. Shi Ibrahim aka ce ana ce mai Ibrahim ibn Tahman Abu Sa'id. Ehen, ko shi ya zauna a wannan Nisafur ɗin. Na'am. A ƙarshe kuma daga baya zo Bagadada neman ilimi. A ƙarshe ya abin nan ya koma Makka da zama, ya mutu a Makka shekara ta 168. Ko shi siƙa ne. Kun gane ko? Kuma abin nan mai da suna, kuma yana da gaskiya shi wani Ibrahim ne. Shi kuma daga Hajjaj ibn Hajjaj. Hajjaj ibn Hajjaj ba a Saƙafi ba. Mun gane ko? Ko shi siƙa ne. Shi kuma Hajjaj ibn Hajjaj daga Qatada. Kun gani? Daga Qatada. Kun ga daga nan abin nan isnadin ya haɗu. Tun daga farko Amr ibn Marzuqin na farko, hadisi na farko daga Imrana, mutane biyu ko? Shi kuma na hadisi na biyu Ahmad bin Hafsin kenan, daga baban Ahmad ibn Hafsin, Hafs ibn Abdullahi, daga Ibrahim, daga Hajjaj ibn Hajjaj, mutum nawa? Kun ga ga wannan isnadi kafin Qatada mutum huɗu suke tsakanin Imam Bukhari zuwa ga Qatada. Amma hadisi na farko mutum biyu ne suke tsakani kafin Qatada. Daga nan hadisin ya kora zuwa ga Qatada, Abdullahi ibn Shikhir, Iyad ibn Himar. Kun gane yadda abin yake ko? To wani lokaci zaka ga hadisi mai long chain, saboda wannan ya gaya mana wannan daga wannan daga wannan. Amma in su samu ne, malaman hadisi sun fi son hadisi wanda bai da long chain. Kun gane ko? Ehen, don saboda haka malamai ma suna tafiya mai nisa domin samun a'ala sanad, ana ce mai a'ala sanad, isnadi wanda bai da nisa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Saboda akwai yan isnadi bai da nisa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an fi samu cewa lalle magana nan ta zo exactly without wani abin da na ɗan adam ya shiga da ma'ana da sauransu. Amma zamu yanzu magana kamar da suke faɗa, idan da yanzu za a faɗi magana ta zagayo, kayan ta zagayo totally za ga ta canza. Kun gane ko? To wannan kenan. Don haka to kun ga dai da ya zo daga Qatada, to daga nan daga Qatada sai wa? Sai a Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir, sai Iyad ibn Himar. Shi ma wannan bayan isnadin ya zo zuwa ga abin nan Qatada, sai Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir, sai Iyad ibn Himar. To nan an kawo shi in ana magana na gehen ɗauka hadisi, abin na farko ɗin isnadin shi ya fi ƙarfi. Kun gane? To amma na biyu shi kuma ya ba ma'ana wide, dukkan su hadisai ne kan ingantattu. Kun gane ko jama'a? Me yake cewa? To wannan hadisi kamar da muka ce, shi wancan Ahmad ya fitar da shi da Ibn Hibban a cikin Sahih nashi. Ibn Hajar yake faɗa cewa ya inganta wajen Imam Muslim. To shi ma wannan Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmizi, kun gane ko? Ya abin nan, sorry, shi ma wannan hadisi na yes, ya zo wajen Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi duka sun fitar da shi. Amma da shi Imam Tirmizi da shi a cikin Kharaj, Da kuma wasu babuka na asiyar. To kai ka hadisi ne ingantacce. Me yake faɗa wannan hadisi? Yake cewa ƙala ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ya faɗa cewa inna Allah auha ilayya. Kun ga kamar wancan wanda muka wuce, Allah ya yi min wahayi an tawaza'u, lalle ku kankantar da kanku, kada ku yi girman kai, hatta la yabghiya ahadun ala ahadin, har kada wani ya yi zalunci ya zalunci wani, wala yafkhara ahadun ala ahadin, kada wani ya yi wamma wani alfahari, kada wani ya wa wani alfahari, kada wani ya wa wani alfahari. Kun gani? Alfahari da wahala mutum ya alfahari, Allah bai jarabce shi ba. Alfahari baya da kyau. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita law anna rajulan sabbani, ya kake ganin a ce wani ya zage ni fi mala'in, a cikin jama'a, hum an qasu minni, ba su ma kai ni daraja ba, amma domin ya yi downgrading ɗina, kun gane ko, sai ya je wajen mutane yana ta zagi na. Wani kamar irin ma'aikata abin nan, wani ya zo ya samu ɗan uwan shi ma'aikaci, kila direba ne, kila mai wanki ne, kila mai gadi ne, ya zo cikin ɗan uwan shi ya zo ya ta zagi mai gidan shi. Yau ana samun haka. Faradattu alaihi, ya ce da ni je nan faradattu alaihi, sai ni ko ni abin nan na rama ni ma. Kun ga wannan wancan ba a kawo ba, kawai wannan jumla ta ƙarshe muka aka faɗa mana ya kawo ta manzo sallallahu, sai ni rama. Hal alai fi zalika junah, ina da laifi ya Rasulullah? Qala, annabi ya ce, almustavani shaytanani, masu dai zage-zage ɗin nan biyu da juna, zage-zage da juna, shedannu ne. Kun gane ko jama'a ko? Shedan ne guda biyu, ya tahatarani, suna jefefeniya ta ƙazafi da juna, wai ta kazabani, suna wa juna ƙarya. Kun gani ko? Kamar da muka ambata, shi wannan abin nan Imamu Muslim ya ruwaito shi ma. Kun ga isnadin shi min nahiya ta isnadi, wannan hadisi na biyu ya fi ƙarfi, amma min nahiya ta kuwa ta abin nan cewa ba a'ala sanad ne ba, akwai mutane da yawa ciki, shi kuma wancan yana da tashi fa'ida. Kun gane ko? To wannan kenan game da wannan hadisi. Don haka mutum ya kamata ya san abin da yake gaban shi domin kada shi ta zage-zage da ɗan uwan shi. To sai mu je hadisi na gaba. Qala Iyad: wa kuntu harban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahadaitu ilaihi naqa qabla an uslima falan yaqbalha wa qala inni akrahu zabdal mushrikina. In kuka kula nan a me yake da suna cikin wannan akwai Iyad. To don haka bai kawo wannan hadisi ba, bai kawo wannan isnadi ba, saboda takarari ne, iyaka ƙari ne akan wancan, dan shi ne kawai ya ce wa ƙala Iyad. Wanda ne Iyad ɗin? Iyad ibn Himar, wanda yake direct ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Yace nan wa kuntu harban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waton a can yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin harami, wanda kamar da aka kawo ta ruwaya aka ce harami mutumin abin nan haram ne, kun ga ba za a yaƙi wanda suke cikin haram ba. To ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa ahadaitu ilaihi naqa. A wancan tun lokacin jahiliya, tun lokacin kafin a yi fatahu Makka, shi wannan Iyadu ibn Himar yana abin nan ba musulmi ba ne, yana mushriki a wannan lokaci, yake ba da labari. Duk da haka, da kyawun mu'amala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiran shi da suke Al'amin, Yace sai ni kyauta taguwa ga annabi, ni bashi taguwa, raƙuma mace. Kuna ji ko? Wancan me yake? Taso nan, komo nan, komo nan. Kai ma